faman hura hancin da take. Shi ya ƙaraso ya tsaya a gabanta yana ɗan sakin fuska ya ce, "Ki shirya, za mu je gidan Yusuf." "Okay," ta amsa. Hanya ya bata ta wuce bedroom. Har ya fita rai da fitowarta daga ɗaki sai ga ta fito. Ta yi kyau cikin abaya wadda yawanci ita ce suturarta. Murmushi ya mata ya ce, "Kin gama?" Kai kawai ta kaɗa masa sannan suka fita. Washington suka nufa. Bayan sun sauka ya tarar musu taxi zuwa gidan Yusuf. Shi ya fara shiga sannan ita. Jikinta duk ya yi sanyi don memories ɗin baya ne suka dinga dawo mata. Layin Yusuf ya kira ya faɗa masa suna waje. Ba su daɗe tsaye ba aka buɗe ƙofar. Nusu ce ta bindige ta ƙara ƙiba. Ta tarbe su cikin mutunci sai da suka gaisa sannan ta kawo masa abin taɓawa. Tana zama kusa da mijinta ta ce, "Ashe abu ya kan kama haka, Muktar." "Me fa?" cewar Modibba yana kallonta. "Ai na ɗauka kai ne mutum na farko da zaka fara faɗa min, sai a bakin Nana nake ji. Da dai kun ɗauka da sauƙi don na san babu mai ƙwace mata faɗata. Duk wadda za ta zo sai dai ta yi rayuwa a farfajiya, ni kuma ina cikin masarautar." Sai yanzu ya fahimci kan zancenta. Murmushi kurum ya yi mata don har kunyar ta ma yake ji akan wannan zancen, but he have no other choice tunda yanzu har manya sun shiga maganar. Fatan haka ne ya fi alkhairi. "Yiri, ba kya magana ne?" cewar Nusu tana kallonta. Murmushi kawai ta tana sunkuyar da kanta. "To ku shiga ciki mana," Yusuf ya faɗa. Tashi Nusu tai tana faɗin, "Mu je ciki mana." Ita dai Yiri ba haka ta so ba, amma ta miƙe suka shiga da cikin ɗaki. Kusa da Modibba ya dawo yana yin ƙasa da murya ya ce, "Ya dai, komai yayi?" "Ba za ka gane ba man, yanzu ma haushi na take ji. Na yi mamakin yadda ta yarda ta biyo ni ba musu." Cikin rashin fahimta Yusuf ya ce, "Haushin me? Ka san yau ta yi graduation kuma ta faɗa min tun saura 3 weeks in zo, sannan mu taho tare da mahaifiyarta da kanwar mahaifiyarta. Har Daddy ma na faɗawa ya ce zai zo, Nana ma ta ce za ta zo. Komai ya yi ready fa. Ban san me Rabi ta faɗa wa su Daddy ba, ba su kira ni ba. Ni kuma na yi bacci kusan 42 14 hours. Something is definitely fishy wallahi, kuma Rabi is behind everything. Ban san wani irin abu ne yake damunta ba. Kusan kullum sai mun yi faɗa da ita akan Ummu. Ba na son hayaniya ko bacin rai. Ina ƙoƙarin ganin na kiyaye na ta bacin ran, don ina ganin kamar idan na bata mata na saba wa alkawarin mami na ne. Amma ita san ba ta ganin kawaicin da nake mata, har daga min murya take. Wani lokacin ma sai mu yi sati bata kula ni ba, bata kula ni ba, bata kula ni ba, sai dai ni na bata haƙuri. Da Rabi'atu ba haka take ba. Ina tsoron a ce ta haɗu da wanda zai dinga zuga ta ne, don idan na zauna ina tunani sai na kamar wasu abubuwan koya mata ake. Ita kuma Ummu wallahi duk inda ake neman mace mai taurin kai to ta kai. Ban san ta wace hanya zan bullo wa lamarin ba. Ga wani nataccen mutum da ke zuwa gidanta wajen su ummanta. Kusan kullum na je sai na gan shi. Sun saba da mutumin ma yadda zan yi ba mutumin ma yadda zan yi umman nata na yabonsa, wai shi ya Dawud. Kuma I am pretty sure dalilin Yidi yake zuwa gurin. Ajiyar zuciya Yusuf ya sauke yana dafa kafaɗar sai ce, Kai ka sake sanyi ka sanyi sanyi ai akan Rabi. Hash mana, kai fa namiji ne kuma kai zaka saita gidanka. Ya zaka bari abubuwa su lalace haka man? Ba wai na ce ka zama zazzafa ba, amma ka daina yin shiru a komai. Ka fara nuna mata limits ɗinta. If not man, gaba za ka yi da na sanin barin raina kada sai tun wuri ka saita gidanka. Kar ka bar raini ya shiga tsakaninka da matarka, amma kuma kar ka zamar mata abin tsoro. Akan Yidi kuma ka fi da sanin me za ka yi tun ba yanzu ba. Na faɗa maka matsayin da kake ji akan ta ya wuce abin da kake faɗa. So ba ƙarya ba ne man, kai ma kuma ka san ka gane hakan. Idan baka son sharrin late comer, I mean wannan doubt ɗin, ka ɗauki mataki tun wuri, don wallahi sharrin late comer ya wuce duk inda kake tunani. Cikin rashin fahimtar inda maganar Yusuf ta dosa ya ce, "Ban fahimta ba." Sai da Yusuf ya ɗan dara sannan ya ce, "Late comer shine wanda zai zo ya kassara duk maneman yarinya. Sai kaga kai da ka shekara 2 kofi da soyayyarta bata aure ka ba, sai shi da ya zo wata ɗaya da ya wuce an yi da shi. Kai ma kai late comer wallahi. Ka dage da addu'a. Ni ma ina maka sha'awar auren Ummu tun ba yanzu ba. Idan ita din alkhairin ce, Allah ya tabbatar. Idan kuma rabar late comer ce, shikenan." Ƙaramin tsaki Modibba yana tashi tsaye ya ce, "Kira ta mu tafi." Yusuf na dariya ya tashi ya shiga ciki. Tare suka dawo su uku, har waje suka raka su, sannan suka ɗauko hanyar dawowa UK.
Yidi sai kallon agogo take don ba ta son missing ɗin flight ɗinta. Five saura suka koma UK. Yana zaune a falo ta fito da kayan da tana faɗin, "Yau gida zan tafi, shi da baki faɗa min ba." Banza ta da shi ta nufi ɗaki, ta tabbatar ta kashe komai na da, sannan ta fito. Kicin ta nufa, ta ɗauki abincin da ta san za su iya lalacewa ta fita da su, sai kuma ta ƙwace cookies ɗinta ta zuba a jakarta. Shi dai Modibba kallon ta kawai yake dan bai ɗauka da gaske tafiyar za ta yi ba. A falo ta zauna tana jiran time ɗin tafiya airport. "Amma da kin faɗa min jiya ai sai na shirya mu tafi mu koma tare ko? Ai ba tare muka zo ba," ta faɗa can ciki. "Kika ce?" Modibba ya tambaye ta. "Cewa nai na manta ni." Ya san ba haka ta ce ba, amma bai ƙara cewa komai ba. Kallon suke yi lokaci lokaci tana kallon agogo. Saura 50 minutes flight ɗinta ya tashi. Kwanciya ta ya kujera tana mai da hankalinta kan Titanic ɗin da ake yi a MBC 2. The skin was disgusting and da sauri ta rufe idanunta, kunya duk ta lulluɓe ta. Tana ji dama bata kai tashar da sai ta ji dama bata kai tashar nan ba. Wani ba ko a jikinsa ya ci gaba da kallonsa. Buɗe idon da Yidi bata yi ba, buɗe idon da Yidi bata yi ba kenan bacci barawo ya sace ta. 8:45 ta tashi tana yin miƙa, sai kuma ta buɗe idanunta da sauri tana kallon agogon bango. Zaro ido ta yi sakkowa daga kan kujerar da sauri. Shigowa Modibbo ya riƙe da takeaway a hannunsa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Jirgi na ƙarfe 6 ne fa." "Oh sorry, na manta ban tashe ki ba," ya faɗa yana ƙarasowa cikin falon. Hawaye ne ya fara sako mata, ta san yana sane ya aikata mata wannan abu. Shi kam ko a gefen rigarsa. Ajiye mata nata abincin ya fara cin nasa hankali kwance. Zama tai tana tankwabar da abin da ke hannunsa. Aiko ya kife a ƙasa. Cike da mamaki ya kalle ta, sai kuma ya tsuke fuska sosai ya ce, "Me haka?" Banza ta masa tana goge idanunta. Ƙara haɗa rai yana tashi tsaye ya ce, "Are you insane?" Da ki tashi za ta shiga ɗaki, da tashi za ta shiga ya riko ta yana faɗin, "Babu inda za ki je sai kin kwashe abincin nan kin cinye." "Wallahi ba zan ci ba," ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace kanta. "Za ki nutsu ko sai na dalla miki mari?" ya faɗa da ƙarfi. Ta tsorata da shi sam, ita kan ba ta tunanin irin hakan ya taɓa shiga tsakaninsa da ita. Sakin ta ransa a haɗe ya ce, "Kwashe ki mayar da abincin cikin kwanon kuma ki zauna ki cinye." Ƙarasawa ta inda abincin yake ta tsugunna kamar za ta kwashe. Dan juyawa ta tana kallon ta yake kallon ta yake. Ta juya tana juyawa da kwanon da ya kife. A 36 ta yi hanyar toilet ɗin da ke kicin ɗin har tana neman faɗuwa. Tsaki ya nemi guri ya tsugunna ya kwashe, sannan ya nufi kicin da shi. Gyara wajen yayi ransa duk a ɓaci. Wani lokaci tana acting kamar yar 5 years, kuma she is 24 now. She is no longer a kid. Nata abincin ya ɗauka ya cinye. Har lokacin bata fito daga toilet ɗin da ta shiga ba, da ta shiga ta kulle. Har ƙarfe 9 tana ciki. Karar TV ta daina juyewa kuma ta daina ganin hasken falo da yake dan shigowa ta hudar jikin ƙofar toilet ɗin. Ta yi tunanin ya tafi. A hankali ta buɗe ƙofar ta fito tana kalle kalle. Ajiyar zuciya ta sauke a fili ta ce, "Ani ba maiya bace da zan ci abin da ya zube." Wajen switch ta nufa ta kunna haske ya dawo ko ina. A tsorace ta yi baya da ganinsa a gabanta. Sosai ta tsorata don ta gama sadaukarwa ba kowa. Ƙoƙarin guduwa ta ganin fuskarsa a murtuke. Arms ɗinta ya ko kamar zai ɓallata. "Dan Allah ka yi haƙuri, ai ni ne mayan da zan ci abincin ƙasa ko?" Da sauri ta girgiza kai tana faɗin, "Dan Allah ka sake ni, ka yi haƙuri." Sakin ta ya ganin duk ta tsorata. Goge hawayen da ta fara yi ta ɗauka zane ta zai yi. "Okay, good night, but next time idan kika ƙara yin abin da kika yi ɗazu ranki sai ya ɓaci." To, ta faɗa tana kallon sa. Ficewa ya bar ta tana hararar bayansa. Har yanzu zuciyarta bata daina bugawa da ƙarfi ba. Washe gari da safe tana zaune a falo, har lokacin kayanta na waje. Ta ɗauka zai shigo, amma har ta sallar azahar bata gan shi ba. Wanka ne ta shirya don zuwa restaurant. Tun safe shayi kawai ta sha. Ƙarfe 4 da 'yan mintuna ta dawo. Ranar dai har ta kwanta bacci Modibba bai zo ba. The next day bayan ta dawo daga airport ya zo gidan. Ya yi kyau abinsa cikin native clothes. "Good day," ya faɗa yana zama kusa da ita. Da ta amsa masa ba tare da ta kalle sa ba. "Sorry, jiya ban samu damar zuwa ba. Ta dan fita ne. Gobe insha Allah da ƙarfe 7 na dare za mu koma Nigeria. Amma kafin nan ina so mu yi magana." To, ta amsa, still bata kalle shi ba. "Yawa, kin san Dawud?" Sai a lokacin ta kalle shi tana haɗa gira ta ce, "Idan na san shi menene?" Iska ya furta sannan ya ce, "Ina tambayar ki kina tambaya ta ko? Kawai eh ko a'a nake son ji." "Eh, okay, good. Jiya da na kira Umma take faɗa min wata magana. Ina son ki fahimta, ba wai ban yarda da Umma ba ne, amma I was confusing. Da gaske kai kika ce ya tura iyayensa?" Shiru Yidi ta gabanta na faɗuwa. Ita ina ta gan shi ballantana ta ce ya tura iyayensa? Mutumin da ta hana ma Ruqayya Mutumin da ta hana Rukayya ma ta bashi nambar ta. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon Modibba da kyau ta ce, "Eh, ni ce." Shiru Modibba ya bai ce komai ba na 'yan mintuna, daga bisani ya kashe shirin da faɗin, "Kina son sa kenan?" "Yeah," ta faɗa without thinking twice. "Okay, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ranar Sunday za su je can wajen baffanki." "Wani Sunday din?" ta faɗa da sauri. "Ta jibi," ya bata amsa yana miƙewa tsaye. Kai na kai ta kaɗa masa a hankali. "Okay, ni na wuce." Da "Okay" kawai ta amsa yana fita. Ta ɗauko wayar ta fara kiran lambar Rukayya. Ringing ɗaya ta ɗauka. "Yanzu nake son kiran ki ai. Wai jibi Dawud zai tura manyansa, yaushe aka yi haka bai sanar da ni ba? Nan UK ɗin ya zo ne ko kin dawo? Abinda na kira da tambaye ki kenan ai. Yanzu Modibba ya gama faɗa min, ni kuma na amsa masa ne kawai, amma ban san zancen ba wallahi." Tab ɗin jan, lallai Dawud ɗin nan. To ashe ƙarya yayi wa yayan nasa, yace ke kika bashi dama, ke kuma kawai sai kika ce eh. Baki da hankali ne? Ba ku wani tsaya kun fahimci juna ba. To bari ki ji, idan aka yi maganar nan wallahi bai fi a yi wata 2 ba za a yi bikin, dan already Dawud yana da gida, akwatunan lefensa ma suna nan gidana, komai nashi is ready. Ke bana tunanin ma za a kai wata 2 yanda ya matsu ya yi auren nan. Idan ma za ki nutsu, ki nutsu, kar manya su shiga magana a zo ana kace na ce. Kin san dai halin dangin miji, za a iya dora min a ce dama ƙawata ce ina sani. Akan wannan dalilin ma za ki ce wa Modibo ke kika ce bayan baki san zancen ba? Rukayya na gani na gaji wallahi. Modibo so na yake wa so na yake, ni kuma ba zan iya auren sa ba wallahi. Murmushi Rukayya ta tana jinjina wutar wautar yi ta ce, "Saboda wannan dalilin sai ki yarda da Dawud, baki zauna kun fahimci juna ba? Me yasa wani lokacin kike abu kamar mara ilimi ne? Bana tunanin kun taba samun good one hour ke da Dawud kuna magana. Ban ce wai mutumin banza bane, a'a, amma ya kamata ku fahimci juna kafin a yi maganar shigar manya." Ajiyar zuciya yi ta sauke calmly ta ce, "Me zan yi yanzu to?" "Yau ki kira Modibo ki faɗa masa gaskiya, ni dai ina guje miki faduwar abu mara daɗi." Da "Okay" yi ta amsa tana mata godiya, sannan suka yi sallama. Layin Modibo ta kira har sau biyu bai ɗauka ba. Ƙaramin tsaki ta tana ajiye wayar. Shi Dawud ɗin yana hauka ne da zai ce ta ce ya tura iyayensa? Ita idan za ta gan shi a hanya ma ba za ta gane shi ba. Tsaki dai tana ɗauko wayar ta sake dialing lambar Modibo, har ta kusa tsinkewa ya ɗauka. "Dan Allah ka zo gida," ta faɗa a hankali. Da "Okay" kawai ya amsa mata yana katse wayar. Sai bayan isha sannan Modibo ya shigo. Tana kwance a ɗaki suna chat da Rukayya, gaba ɗaya kanta ya kulle abubuwan da Rukayya take faɗa mata akan abin da Dawud ɗin yayi, dan already shi da innanta sun fara zuwa wajen Baffa kafin jibi iyayensa su je. Knocking ɗin ƙofar ta yi, tashi ta tana buɗewa. Ajiyar zuciya ta sauke ta fito daga bedroom ɗin tana kallon sa tace, "Ka faɗa wa Modo juna me kenan?" Sai da ta ɗan ja numfashi sannan ta ce, Ni fa ban san komai ba akan lamarin. Ƙarya yake, ni ban wani san shi ba, kawai shi yake kiɗan sai yake rawarsa." Kafe ta da idanu kawai yayi na kusan one minute, sai kuma ya shafo kansa ya ce, "Kin ɗauka maganar aure wasa ce, Ummu?" Shiru ta kanta a ƙasa. "Tambayar ki nake, ba na faɗa maka gaskiya ba wai?" "Okay, na ji, amma me yasa kika min ƙarya ɗazu?" "I have no other choice ne," ta faɗa tana wani ɓata fuska. "Kalle ni." Ba musu ta kalle shi. "Sa'an wasan ki ne ni, Ummu? Ko kin ɗauka wannan joke ne?" Sauke idanun da daga kallonsa. He looks sad, duk da cewa ba da faɗa yake mata magana ba, amma fuskar sa dan a ɓace take. "I'm asking you." Kai ta girgiza alamar a'a. "Okay, playing with someone's feelings is a joke, right?" Dan wara idanunta ta jin yadda ya magana so calmly. Nan ma shiru ta. Ita bata san wannan dogon ba ta san dogon maganar tunda ta faɗa masa gaskiya. Shikenan ba shikenan, me yasa zai dame ta da surutai? "Kin ɗauka wasa nake da na ce miki ina ƙaunar ki ko kin ɗauka so kawai nake na aure ki saboda kina da kyau?" Shiru dai tana jin kamar ta koma ɗaki. "An sami mana, wai ni me zan ce? Na faɗa maka gaskiya, ba shikenan ba wai?" "Shikenan ko? Shikenan kike gani, Ummu? I am sick of all this wallahi," ta faɗa can cikin ranta. "You are tired of me and my words ko?" Cewar Modibo yana ɗan yin murmushi. Bata ce komai ba dan bata yi tunanin ma zai ji abin da ta ce ba. Ba zan taɓa forcing ɗinki akan abin da ba kya so ba. Ban ce dole ki so ni ba. I am praying for the best for you, Ummu. Da idan ni ne din, idan ni ne, idan ma ba ni bane, in dai zaki farin ciki, I am okay with that. Kallonsa take ganin yanda words ɗin ke fita daga bakinsa very very hard. Hannunta ya riko looking at her fingers. Murmushi ya sakar mata as if nothing is going on. "I like them," ya faɗa yana mai da dubansa gare sa. Kada kai kawai ta kamar wata kurma, ita ma tana kallon sa at the same time kuma tana zame hannunta daga cikin nasa. She can't help him. Ba ita ce ta yi zuciyarta ba, baya son sa da aure. Sanda take masa daban, ba za ta iya auren sa ba. To ta aure shi ta auruwa? Tunda ta san shi kallon uba take masa. Haka Kawai sai a ce ta aure shi. For what reason? After that ta yi rayuwar aure da kaninsa, sannan shi ma ta yi? Impossible, ta faɗa a fili. Murmushi ya he can't her mind don fuskar ta ta bayyana komai. It's not impossible, Ummu. Allah bai haramta ba. To ke me yasa zaki haramta wa kanki? Ni dai dan Allah kar mu koma gida ka faɗa wa modoji na. Me zan faɗa mata? Sai da ta dan ɓata rai sannan ta ce, ka ce kana so na mana, saboda na san abin da za ta ce, ni kuma ba zan iya yi ba. Ba za ki iya yi ba. Ba za ki iya yarda ki aure ni ba ko? Na farko saboda kina min kallon tsoho, na biyu saboda kawar kirabi kar zumuncin ku ya lalace, na uku saboda kin aure Yazid, Allah ya ji kansa. Ko ba su ne dalilin naki ba? Bata amsa ba, ta fara tafiya don ta gaji da tsayuwa.